Kayi mataimakin gwamna misali, kayi gwamna, kayi sanata, kayi sanata, kayi sanata. Fi sabilillah, idan dai har kana son ci gaban matasa, with all due respect, ya kamata a ce ba sai an kai ga nuna ma cewa ka ba da dama ga mutane. Akwai matasa. Kuma yanzu ba maganar PDP ko APC ko ADC ake ba, a'a, maganar matasan jihar Sokoto ake yi.
Jama'a, barka da wannan lokacin. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV International da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Honorable Faruk Umar Yabo Jarman Gagi, kana jagoran ƙungiyar Jarman Gagi Community Development Network, har wala yau matashin ɗan siyasa da ke jihar Sokoto, kana mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, wanda ya tsokaci kan sha'anin kalaman da ke yawo ga jaridu da kuma kafafen sadarwa waɗanda Honorable Abdulsamad Dasuki Santurakin Sokoto ya yi, ɗan majalisar wakilai ta tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kebbi da Tambuwal a majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. Ga yadda tattaunawar mu da Jarman Gagi ɗin ta kasance.
Na farko dai ina jinjina ma Honorable Abdulsamad Ibrahim Dasuki akan wannan matsaya da mataki da ya ɗauka a wannan lokaci. Na biyu kuma ina roƙon Allah ya mishi jagora ga duk abin da zai sawa gaba a rayuwar shi. Hakika mun yi farin ciki da irin wannan sacrifice, ɗaukan marai da ya yi, ko zai yi aiki da babban bankin duniya ko zai yi aiki ko da me zai yi dai. Ya yi wani sacrifice a Sokoto wanda ga tarihin siyasar jihar Sokoto ba a taɓa samun ɗan majalisar tarayya ko wani mai mulki, wani mai riƙe da kujerar siyasa wanda yana sama, yana cikin lokaci, kuma yana da yaƙinin da ikon Allah in ya sake neman kujerar nan yana iya samun ta. Amma ya yi tunanin ya yi making sacrifice ya jaye saboda wani cikin matasa ya zo ya samu dama. To mu abin yabawa ne, abin jinjina mishi ne, kuma abin alfahari ne. Ya shiga tarihi kuma ya zama na farko, ya zama zakaran gwajin dafi. Ko me za a ce, siyasa ce, dama akwai wanda dole za su fito su ce ai ga dalili. Whatever it is dai, mu dai mun san ba ƙaramin namijin ƙoƙari ya yi ba da ƙwazo nuna cewa ba zai fito ya nemi ga kujera ba zaɓen da ke zuwa 2027. Muna jinjina mishi, muna yaba mishi, kuma muna mishi fatar alhairi.
Baka ganin ko akwai wani yaron sa da yake hasashe ko kuma ya jaye ne don ya aza wani domin ya zama ubangida ga
To me illa yin haka nan in ma shi haka nan? Dan siyasa nawa ka sani babba nan jihar Sokoto wanda yara sun mai yawa, babu yaro guda da ya jawo ya jaye ga tashi kujera ya aza shi? Ai in ana yin haka nan ana samun ci gaba. Ai idan kana da yara kuma ka samu dama kuma ka yi amfani da damat kuma ka duba da lokaci har kai tunanin ka jaye don ka jawo wani na ƙasan ka ka ɗora shi, ai babu illa ga wannan. So in ma haka ɗin ne, mu muna ƙara jinjina mishi kuma muna ƙara yabawa ga wanga decision. In haka ɗin ma ne, mun jinjina mishi. Ai ba wannan kujerar Kebbi Tambuwal ba, duk kujerun siyasa na jihar Sokoto ko in ce na Najeriya gaba ɗaya. Ni in kana iya tunawa, duk interview da muke yi da kai ina yawan kira ga matasa cewa dama ce, lokaci ne. Tsakani da Allah kullum ana magana cewa yara manyan gobe, kuma youths are the leaders of tomorrow. A Hausance kamar matasa su ne shugabannin gobe. To tunda muka tashi muke jin wannan magana, har yanzu matasa ba su samu wannan damar ba. To ina so matasa su sani fa, na farko wallahi sai sun tashi sun nemi shugabanci da kansu, sun jajirce. Na biyu, waɗannan manya ya zama wata jarabawa ko kuma wani ƙalubale gare su. Ga challenge nan Honorable Abdulsamad Dasuki ya yi throwing into them. Ya kamata manyan 'yan siyasa mu musamman nan jihar Sokoto ya kamata su falka kuma su yi karatun ta natsu, su yi tunani. Yana da kyau su ba da dama. Kayi mataimakin gwamna misali, kayi gwamna, kayi sanata, kayi sanata, kayi sanata. Fi sabilillah, idan dai har kana son ci gaban matasa, with all due respect, to ya kamata a ce ba sai an kai ga nuna ma cewa ka ba da dama ga mutane. Akwai matasa. Kuma yanzu ba maganar PDP ko APC ko ADC ake ba, a'a, maganar matasan jihar Sokoto ake yi. In PDP kake, ka tashi tsaye ka hito ka nema. In APC kake, ka tashi tsaye ka hito ka nema. Manyan jihar Sokoto na gidan siyasa ya kamata yanzu su ba da dama. Wannan lokaci na matasa ne, wannan lokaci na matasa ne. To duk wanda ya ce ci gaban al'umma yake so kuma ya riƙe kujera shekara da shekaru, wai matasa yaka son ya yi ma yaƙi ko mi, a'a, ka ba su dama su hito su nema shugabanci. Yanzu ya dawo hannun matasa, duk duniya ka duba ka gani. Sa'an nan lokaci ne kuma dama ce. Ina kira ga matasa, Lokaci ne, dama ce su yi amfani da ita. Siyasan nan da ake yi, gwagwarmayar siyasa matasa ke yi, zaɓe matasa ka zaɓe, banga siyasa matasa ka banga siyasa. Kai duk da process na election ran zaɓe, duk karewa da ƙwarai ka ce corpers ake kira da matasa ne. Duk process da ake yi na electoral process matasa ke yin shi. To amma kuma an ka toga gehen shugabanci sai a ce ba za su iya ba, ai ba gaskiya ba ne. Matasa su tashi tsaye su shigo fage su nema, lokaci ne kuma Allah zai taimake su. Duk inda an ka hito dama ai ƙoƙari an kai an ka mai da matasa haka nan su rasa harkar yi, su zama dependent on masu mulki. Kuma shi yasa kaga an kashe jikin matasa, an kashe musu zukata, an kashe musu ƙwazo. Kaga mutum ya yi mulkin, ya riƙe kujerar siyasa fiye da shekara 10 shi ɗai, sai dai matasa su taho su yi mai hwada, a yi mai ranka ya daɗe, a dinga biya ta, ana yi mai banga, yana ɗaukar canji yana basuwa da sauransu. Shi an ka al'adanta. To ba za mu ci gaba da tahiya haka ba a ce ci gaba ake so. Ai ana son al'umma ta ci gaba, wallahi sai an gina matasa, kuma gehen shugabanci da gehen wasu abubuwa na rayuwa. Wanda kuma gaskiya muna jinjina mu Honorable Abdulsamad Dasuki, kuma muna mishi fatar alheri tsakani da Allah. Matasan jihar Sokoto, regardless of party affiliation, muna cikin farin ciki ga wanga decision da Abdulsamad Dasuki ya yi na rashin hitowa takarar da ya ce zai yi 2027. Ya yi breaking jinx, ya yi abin da ba a taɓa yi ba, kuma wannan ƙofa ce ya buɗe. Kuma yana da kyau matasa su take advantage na wagga ƙofa da ta fara buɗewa su shigo fagen daga.
Jarman Gagi, baka ganin kamar tsoron haɗuwa zaɓe ne yasa tun yanzu Gagi ya kamata ya ajiye, ganin cewar ba ku kuke da gwamna ba kuma ba ku kuke da shugaban ƙasa ba a jam'iyyar ku?
Gwamna ka sa a ci zaɓe ko shugaban ƙasa? Sannan yanzu tsakani da Allah, in za ka duba goyon bai irin yanayin siyasar da ake ciki da yadda kan mage ya waye da taimakon da 'yan majalisar PDP ke yi ma al'umman su, kana tunanin su haɗi? Faɗuwa na san akwai ta, Allah na iya kawo ta. Amma Abdulsamad Dasuki, Honorable Umar Yusuf Yabo, Honorable Gorau, ga yadda sun karɓi al'ummar su, suke kyautata ma al'ummar su, kuma suke zaune lahiya da mutanen su, ko kai ka san gobe an ce ai zaɓe suna cin kujerun su. Abdulsamad Dasuki ba faɗuwa ta sayayi wannan decision ba, ba abin mamaki ba ne. Kai in ka san humble background ɗin da ya fito, ka san darajar gidan da ya fito, ka san martaba da mutuncin mahaifin shi da kuma mentor ɗi na gidan siyasa Aminu Waziri Tambuwal, baka mamakin haka. A PDP ne kake ganin irin waɗanga abubuwa. Mu a PDP matasa muna da dama kowace iri, kuma an ba mu dama mu yi amfani da ita. To kiran da nake yi, ba a PDP ba, even a other political parties, matasa su tashi tsaye su ja haƙƙinsu, su nemi damar su kuma su yi amfani da ita. Lokaci ne yayi kuma ya kamata a yi amfani da wannan lokacin da Allah ya kawo. Amma a tsakani da Allah, a ce tun 1999 wata kujera tana na an laƙe, a ce in ba mutum guda ba, ko kuma ba kana loyal to wani ba, ko kuma a'a ba kawa wani biyayya ba, ai ba haka ba shi a siyasa ba. A ba matasa dama, lokaci ne. Duk duniya yanzu hannun matasa take, kuma duk abin da ka sani na human endeavor, wallahi matasa ke shiga gaba gare shi a yi nasara. Ni fa na gaya maka kuma ina sake nanata maka, yanzu is not about PDP ko APC ko ADC, it is about jajircewa da kuma candidate. Lokaci yayi da matasa za su zo su san cewa in sun haɗa ƙarhi da ƙarhi, ko su suna iya forming political party su tsaye da ɗan takara kuma ya kai labari, don su ke zaɓe, su ke yin gwagwarmayar siyasa, su ke banga siyasa. Duk abin da ake yi na harkar zaɓe matasa ke yin shi. To in matasa za su jajirce su kai ɗan takara babban mutum wanda ya daɗe yana yi ya kai labari, a ji magana wai don yana da kuɗi. An kai point ɗin da matasa su inda sun gane su ke yi, to suna iya pooling little resources da ke hannunsu da kwazonsu, kuma Allah ya taimake su aza ɗan takara kuma ya kai labari. It is not about political party. Jajircewa ne. In sun jajirce sun gano suna iya yi, to Allah zai taimake su, za su iya. Yunwa dai Allah cikin iko na ya riga ya sa an shige ta saboda yanayin shugabanci da aka samu kai over the years. Su haɗa kai, su cire kwaɗai, su jajirce kuma su yi sacrifice. Ai yanzu Honorable Abdulsamad Dasuki da ya bar kujera sacrifice ne. Ya san daɗin ɗan majalisar tarayya, tare da shi ake yi, ba abin da ya rasa, kuma ya deciding ya bata don wani ya zo ya gwada tashi sa'a. Therefore, idan wanda ke da lokaci yana iya yin wannan sacrifice, to ina ga kai da mafita kake nema? So ina ganin in lokaci yayi da matasa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su fahimci juna, su haɗa kwaɗai, su daure, su yi making sacrifice. Ba lalle ba ne dole dole sai kai, amma in kuka haɗa kai, in matashi ɗan uwanku zai kai, to kun yi making success, gobe a sake mara ma wani baya. Amma in haka matasa za su ci gaba da tahiya su yi ta bin manya, ana yi musu alƙawalin wai gobe Su are leaders of tomorrow. Waɗannan manyan fa ba ran da za su yi relinquishing su ba su dama, su ba su wuri su yi. Babu ran da za su jayewa. Duk wanda an ka ce ma ya kai shekara 35 ko 40 yana jagoranci ko shugabanci na gwamnati kuma bai gaji ba, yana ciki yana yi, wallahi bai bari sai an kwata da ƙarfi. Don duk mafita ta kowane irin lamari na rayuwa, addu'a Allah ka fahimta. Na biyu, ya haɗa kwaɗai kuma ya jajirce. Amma in baka iya haɗa kwaɗai, baka iya jajircewa, duk aƙidar ka ta banza ta, in ka duk abin da ka tai ka dawo ana ce ma an shi ka karɓa a canza ma ra'ayi.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV International da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.